Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana cewa an gano cushe da sauye-sauye a cikin sabbin dokokin haraji waɗanda Majalisar Tarayyar ta amince da su kuma Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya musu hannu. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wani rahoto da kwamitin bincike na musamman da majalisar ta kafa bayan da wani ɗan majalisa, Abdulsamad Dasuki, ya tayar da ƙararrawa kan zargin cewa an yi cushe a dokokin harajin. Kwamitin ya kuma ce bayan kwatanta dokokin da Majalisar Wakilai ta amince da su da kuma waɗanda aka wallafa a hukumance, an gano bambance-bambance masu yawa, musamman ma a cikin dokar gudanar da haraji ta Najeriya ta shekarar 2025. Rahoton ya nuna cewa daga cikin sauye-sauyen da aka yi akwai rage adadin kuɗin da masu biyan haraji ke buƙatar bayyanawa da kuma tilasta musu ajiye wani kaso na kuɗaɗensu. Haka kuma an baiwa hukumomin tara harajin ƙarin iko, har ma da damar ɗaukar matakai ba tare da samun umarnin kotu ba. Bugu da ƙari, kwamitin ya ce an kuma cire ikon Majalisar Tarayya na sanya ido kan wasu daga cikin dokokin harajin da aka wallafa, lamarin da ka iya haifar da ƙarin damuwa kan tsarin gaskiya da kuma bin doka. Majalisar Wakilan ta ce za ta ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da cewa dokokin harajin sun dace da abin da 'yan majalisar suka amince da su tun a farko, tare kuma da kare muradun 'yan ƙasa. Sahura Usman, FVM Hausa International.